Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na zawarcin ɗan wasa Randal Kolo Muani a matsayin ɗan wasan da zai maye mata gurbin Karim Benzema a jerin tawagar ƙungiyar farko. An bayyana cewa ƙungiyarsa ta Eintracht Frankfurt na son a biya ta Euro miliyan 80 ga ɗan wasan gaban na ƙasar Faransa, kamar yadda jaridar RMC Sport ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan tare da ɗan wasa Romelu Lukaku sun ji takaicin matakin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ɗauka na ƙin amincewa da ƙarin bada aron ɗan wasan, kamar yadda jaridar Goal ta bayyana. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta dage cewa ba ta da niyyar barin ɗan wasa Kylian Mbappe ya ci gaba da zama a ƙungiyar domin tafiyarsa a kyauta a nan da shekara guda. An bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG za su sayar da ɗan wasan gaban a wannan bazarar idan har bai sabunta kwantiraginsa ba, kamar yadda jaridar Athletic ta tabbatar da hakan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na samun ci gaba akan tattaunawar da take yi wajen siyan ɗan wasa Josko Gvardiol, kamar yadda aka bayyana cewa ƙungiyarsa ta RB Leipzig za ta buƙaci kuɗaɗe masu yawa domin barin ɗan wasan bayan nata ya tafi, in ji Romano. A nan kuma an bayyana cewa ƙudurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shine ɗan wasa Kylian Mbappe ya zo ƙungiyar a shekarar 2024 a kyauta. Amma har yanzu buri ɗaya ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ko dai ɗan wasan ya ƙulla sabuwar yarjejeniyar tsawaita kwantiragi ko kuma ya bar kulab ɗin a yanzu. PSG za ta tattauna da kowace ƙungiya, ciki har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, domin siyar da Kylian Mbappe idan bai tsawaita kwantiraginsa na ƙarin kakar wasa guda ɗaya ba. An bayyana cewa ɗan wasa N'Golo Kante zai buga wasa a ƙungiyar Al Ittihad a kakar wasa mai zuwa. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar zai ƙulla alƙawarin kwantiragi na zama a ƙungiya har zuwa shekarar 2025 tare da karɓar albashin euro miliyan 100 a duk shekara, in ji Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta yi tayi na biyu a kan siyan ɗan wasa Declan Rice. An bayyana cewa ƙungiyar ta Gunners tana da tabbacin za ta miƙa tayin euro miliyan 90 da ƙarin euro miliyan 10, wanda suke jin cewa za su iya kammala yarjejeniyar siyan ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham a kan jimillar kuɗi euro miliyan 100, kamar yadda jaridar Mail Sport ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana ƙoƙarin kammala cikakkun bayanai na ƙarshe don kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan gaba Joselu a mako mai zuwa. An riga an yarda da sharuɗan sirri tun a kwanaki 10 da suka gabata. Ana sa ran za a sanya hannu kan yarjejeniyar farko a mako mai zuwa. A waɗansu ƙarin bayanai game da makomar ɗan wasa Moises Caicedo, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na ci gaba da sha'awar siyan ɗan wasan tsakiyar. Haka zalika an bayyana cewa tattaunawar za ta gudana ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a mako mai zuwa. An bayyana cewa ɗan wasa Moises Caicedo baya ganin wata dama ta ci gaba da zaman sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a kakar wasa mai zuwa. Arsenal ta mayar da hankalinta ne kawai akan siyan 'yan wasa biyu, Declan Rice da Kai Havertz. Haka zalika an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba ta yi wata tuntuɓar tattaunawa ba akan neman ɗaukar ɗan wasan, wanda hakan ke ƙara ƙala'anta ɗan wasan da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Davinson Sanchez ya yanke shawarar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a wannan bazarar. An bayyana cewa za a tattauna don nemo masa sabuwar ƙungiya, yayin da ɗan wasan yake son sabon ƙalubale na ci gaba da ƙwarewarsa. Tottenham da wakilin Davinson suna aiki akan hakan domin nemo masa sabuwar ƙungiya a nan gaba kaɗan. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce na ci gaba da tattaunawa domin ɗaukar ɗan wasan gaba Edin Dzeko a matsayin ɗan wasa na kyauta. Ana ci gaba da tattaunawa da kyau domin shine babban burin ƙungiyar da take so. Ana tattauna muhimman bayanai na ƙarshe domin kammala yarjejeniyar. Haka zalika an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce na dab da ɗaukar Vincenzo Montella a matsayin sabon kocinta na gaba, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta shirya domin siyar da dukkan 'yan wasan tsakiyarta da suka dawo daga aro. An bayyana cewa 'yan wasan sun haɗa da Arthur Melo, Weston McKennie, Denis Zakaria An bayyana cewa dukkan 'yan wasan za su kasance a kasuwa a wannan bazarar. Ba za su ci gaba da aiki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ba a kakar wasa mai zuwa, saboda ba sa cikin shirin kocin ƙungiya Allegri. Haka zalika, an bayyana cewa ɗan wasa Cuadrado da Alex Sandro su ma sun shirya barin ƙungiyar ta Juventus. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ce kan gaba akan ƙulla yarjejeniyar siyan ɗan wasa Kim Min Jae a halin yanzu. Fabrizio Romano ya rawaito a daren jiya da kuma yau cewa a matsayin yanzu me ya kamata ya yi ɗan wasan, kamar yadda aka bayyana cewa idan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, zai kasance ɗan wasa mai farawa akai-akai tare da yin aiki tare da ɗan wasan baya De Ligt. Idan kuma ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, dole ne ya yaƙi domin samun damar farawa a wasanni. Haka zalika, an bayyana cewa idan ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, zai kasance babban jagora a tsaron bayan ƙungiyar. Idan ɗan wasa Kim Min Jae ya amince da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, zai kasance tare da samun dogon kwantiragi na dogon lokaci, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan har yanzu tana aiki akan ganin ta ƙulla yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Daichi Kamada. Har yanzu ba a kammala komai ba, amma ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Japan yanzu yana jiran makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta tabbatar da yarjejeniyarsa. An bayyana cewa AC Milan tana yin taka tsantsan har sai ɗan wasan ya sanya hannu da ita. Kamar yadda aka bayyana cewa Kamada har yanzu yana matsayin ɗan wasa na kyauta ne, kuma kowace ƙungiya tana da damar tuntuɓar ɗaukarsa. A nan kuma, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Raphinha ya faɗa wa jaridar MD cewa zan ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kakar wasa mai zuwa da kuma bayan kakar wasa mai zuwa ma. Ina da shekaru masu yawa a kwantiragi na. Ina fatan in cika waɗannan shekarun masu yawa. Ina jin daɗi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma ina son ci gaba da kasancewa ƙungiyar, in ji Raphinha. A nan ma dai, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kuma captain Martin Odegaard ya yi magana game da sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ta Gunners. Odegaard ya bayyana cewa ban yi magana da Arsenal a kaina ba. Wannan ba aiki na bane, don haka ban san komai ba yanzu. Ina da sauran shekaru a kwantiragi na, ina jin daɗin lokaci na a nan, kuma ina fatan in zauna a nan tsawon shekaru da yawa. In ji Odegaard. Kamfanin ɗinkin rigunan 'yan wasa na ARM shine kamfanin da ke samar da kyawawan rigunan jasi waɗanda manyan 'yan wasa daga sassan Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare suke sanyawa a ƙungiyoyinsu. Har kuke gani a jikinsu suna ɗaukar idanuwanku. Rigunan kamfanin ARM ba su da wata maraba da na ƙasashen Turai. Idan ka sanya rigar da kamfanin ARM ya ɗinka, kai da kanka ba ma sai ka tambaya ba, za ka faɗa wa zuciyarka tabbas sun yi maka kyau. Ba kowace ƙungiya ce ke samun damar sanya rigar da kamfanin ARM ya ɗinka ba. Idan kuwa kaga ƙungiya da rigar kamfanin da ARM ya ɗinka, to ka tabbata duk ƙungiyar kowane ɗan wasa senior man ne. Kamfanin ɗinkin riguna na ARM yana ɗinka rigunan 'yan wasa tare da ɗinka rigunan bukukuwan kammala makarantu da taron taya juna murna, har ma da rigunan kamfanoni waɗanda za mu manna muku bajanku ko tambarinku a jikin kayanku. Mukan ɗinka rigunan zagayowar murnar ranar haihuwa. Idan kuna neman kamfanin ARM, za ku iya samun mu a shago mai lamba 59, Bulbula na Iya Street, Gwagwarwa Kwatas da ke Brigade, jihar Kano, Najeriya, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07061603444. Ga waɗanda ba sa jihar Kano kuwa, za ku same mu a lambar wayanmu, kuma da zarar mun kammala muku aikinku, mu aika muku da su a duk inda kuke a faɗin duniya cikin kwanciyar hankali. Kuna da damar kallon irin rigunan da muke ɗinkawa a jikin waɗansu manyan ƙungiyoyin gasar ajin ƙwararru ta ƙasa NPFL. Muna da sauƙi, muna da tsari, muna da girmama kwastomominmu. Mu cika muku alƙawari, ku farin ciki da mu. ARM. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa Da ƙarfin network na City Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin City Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na City Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data City Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data City Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data City Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.